To yanzu kuma sai rahoton gane muna hanya, inda ƙarfin hali ya sanya wani mai POS ya wawure kuɗaɗen mai gidansa sama da naira miliyan 6, inda ya ƙera gida ya kuma angwance, ko da dai da aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Islama da ke Yankaba.
Aikin kenan, aikin kenan ko da yaushe. Kai, kai, muna aiki kana gyangyaɗi, wartsake malam.
Idanunsa sun raina fata. Abubakar Ɗahiru ya kasai na jin ta bakin Kashe Ƙaraye, wato wanda ake tuhuma da tafka
Na ce wai ya magana aikin mu. Za ka ɗore?
A magana aiki a gidan nan ni na zo wuya.
bai kai ga
Qur'ani cin na zo wuya.
Dan Allah.
Allah ai ba kan wasa bace ta yayi.
Ka ce kamar ka ga zuciyata ka gani kenan. Wallahi ni ma haka
Ne da kai zaka iya zama, amma ni fita zan.
Ina ai ida daga nan ma kayana kawai zan haɗa. Haba, sai ƙauye. Wallahi ƙauye zan wata 9.
Wata nawa? Wata Karafan.
Wata 9.
Gahi nan Qur'ani cine mun ga.
Alhaji yana zuwa wallahi je mun
Qur'ani cine mun ga mai.
Wayya kuna ji ana ta wanne ba za ku tashi ku buɗe ba?
Alƙur'an yau sai dai uwarka ta buɗe ma.
Cine dai uwarka ta buɗe ma.
Uwarka ta buɗe ma. Ba za mu buɗe ba.
Ta buɗe ma.
Kuka ce?
Alƙur'an ba za mu buɗe ba.
Wallahi ba za mu. Yau wata nawa?
Wata nawa memory?
Wata 9.
Mariya, Qur'ani dangane da gidan nan na zo wuya. Allah. Qur'ani cine na zo wuya. Je ka buɗe ni. Je ai wani je ka je. Ka rabu da In ya iya buɗewa Allah ya tsina.
Sai wani juyi yake da wani kanshi kamar kullun Ba zai iya ba.
Ugu na nan kai. Dan bura uba ya ya ya.
Ya kata.
Ayu kai kana da shege.
An gaya ma aikin na yara ne, na maza ne.
Kuma Alhaji ya dawo mun daina.